Alhamdulillah, jami'ai sun yi ram da wani mai haɗa bama-bamai a arewacin Najeriya bayan sun gano gidan da yake haɗa bama-baman a ciki. Jami'an hukumar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Taraba sun samu nasarar kama wani mutumi da ake zargi da haɗa bama-bamai a arewacin Najeriya. Bayanai sun nuna cewa an samu kayayyakin haɗa bam a gidansa da makamai, don haka ana zargin da gidan yake amfani a matsayin ma'aikata. Kakakin 'yan sandan jihar DSP Usman Abdullahi ya tabbatar da lamarin kama mutumin, wanda rahoto ya ce ɗan asalin jihar Zamfara ne. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa mutumin ya shiga hannu ne a garin Talla da ke yankin ƙaramar hukumar Gassol a jihar Taraba a ranar Laraba. Rahoto ya nuna cewa 'yan sanda sun sami kayan haɗa bama-bamai da dama a gidan wanda ake zargin, kuma ana zargin yana amfani da gidan a matsayin ma'aikatarsa. Bayan haka, hukumar 'yan sanda ta gano manyan makamai da suka haɗa da bindigu da alburusai a hannun mutumin da ta kama. Mutumin da ya shiga hannu kuma a yanzu haka yana tsare a hedkwatar 'yan sanda reshen jihar Taraba, wato a garin Jalingo, babban birnin jihar. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya da suka gabata a cikin watan da ya shuɗe, jihar Taraba ta sha fama da hare-haren tada bama-bamai. Kakakin hukumar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Taraba DSP Usman Abdullahi ya tabbatar da batun damƙe wanda ake zargi da haɗa bama-bamai a jihar. Sai dai mai magana da yawun 'yan sandan bai ba da cikakken bayani kan mutumin ba da kuma matakin da suka ɗauka kan lamarin bayan nasarar cafke shi. To dama dai ala kulli halin maganar tsaro a Najeriya babu abin da za a ce sai dai kawai Allah ya kawo mafita. Ku kasance da tashar Kundin Shahara a koda yaushe. Mun gode.